Shin kana da abin shan sauti wanda yake toshe kunne baki ɗaya? Waɗanda suke da shi, wasu na sanya shi na tsawon sa'o'i. Kuma likitocin kunne sun nuna damuwar cewa hakan na iya shafar yadda suke fahimtar sautuka. Fahimtar na nuna cewa idan ka toshe sautuka na yau da kullum kamar sautin injin mota, ƙwaƙwalwa za ta samu wahalar bambance abin da kawai hayaniya ce da kuma abin da yake muhimmin sauti ne, wanda zai sa bambance irin waɗannan sautuka zai zama abu mai wahala, ko kuma fahimtar idan wani yana magana da kai kai tsaye. Lokacin da wani ya samu matsala wajen tantance magana ko fahimtar sautuka, amma jin shi yana da kyau, zai iya zama abin da ake kira lalurar gaza bambance sautuka, wato APD. APD na iya zama mai wahalar warkewa, amma magunguna na iya taimakawa. Misali, tare da manhajoji da ke koya maka yadda za ka tantance tsakanin magana da kuma hayaniya. Wasu likitoci na cewa yanzu ana samun yawaitar mutane masu fama da lalurar bambance sautuka, wato APD, kuma suna kira da a gudanar da bincike domin gano dangantaka tsakanin lalurar APD da yawan amfani da na'urar shan sauti wadda ake makalawa a kunne. Ko da yake waɗannan abubuwan shan sauti na kunne na da fa'idodi kamar taimakawa wajen hana sauti mai ƙarfi lalata kunnuwanka, amma suna ɗauke da wasu matsaloli waɗanda ba kowa ne ya sani ba.